Mijin Matacciya, babi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko iya tashi zaune baya yi, ga firgita da yake ta faman yi, ko bacci ya ƙi yi, sai yana ta firgita. Hakan ya sa Hajiya cewa su tattara su koma gida, don da alama wannan ciwon ba ciwon asibiti ba ne, don haka su je gida a yi magani. Suna komawa gida aka fara maganin gida, amma duk shi ɗin ma jiya yau. Khalil kam ba a cewa komai, domin ƙarshen tashin hankali ya shige shi. Waya Hanan ta yi wa abbanta ta sanar da shi lalurar Aryan. Nan ya faɗa mata duk abubuwan da ya dace ta yi kafin ya samu ya zo. Ɗakin Aryan ta nufa bayan ta gama wayar da abbanta, ta iske Khalil zaune gefen Aryan wanda ke kwance ya yi baƙi sosai. Tunda ya zo ƙasar ko kalma ɗaya bata taɓa haɗa su ba sai yau ɗin nan. Durƙusawa ta yi a gabansa, kanta a ƙasa, ta ce, "Abban Aryan, na yi waya da abbanmu kuma na faɗa masa irin lalurar da Aryan ke ciki. Ya ce a samo ruwan Zamzam sai a haɗa da ruwan in karanta masa ayoyin warware sihiri sai a bashi ya sha. Sannan a shafe masa jikinsa da shi. Don a bisa dukkan alamu sihiri ne." Bai ce mata komai ba sai kai da ya ɗaga mata. Nan take ya ciro wayar shi ya tura wa da Zaid message akan ya je ya samo ruwan Zamzam mai kyau ba fake ba. Tashi Hanan ta yi ta koma bedroom ɗinta. Ta je ta ɗauko littafinta na Ayatul Shifa. Tana zaune tana duddubawa Zaid ya leƙo ya sanar da ita ya kawo Zamzam ɗin. Magunguna kam Aryan na shan su, don ga su nan jarka-jarka ana ta kawowa daga wurare daban-daban. Cikin babban jug ta zuba Zamzam ɗin, ta haɗa da normal bottle water, ta ɗauka ta karanta ayoyin karya sihiri kamar yadda Abba ya sanar da ita. Bayan ta gama ta miƙa wa Zaid, shi da Khalil suka ɗaga Aryan suka bashi ya sha. Sannan suka shafe masa jikinsa da shi tas. Tun a take a wurin suka fara ganin alamar sauƙi, domin ya buɗe idonsa har da yin magana, yana kiran dadinsa, duk da maganar ba ta wani fita sosai. Tunda Hanan ta ga haka sai suka mayar da ruwan wannan addu'ar ya zama shine ruwan shan Aryan. Kuma alhamdulillah sauƙi yana samuwa don ana ganin sa. Bayan kwana 2 Abban Hanan ya zo duba Aryan, sannan ya taho masa da wasu magunguna irin na musulunci, musamman na karya sihiri. Dama 'yan dubiya kam suna shan su, don kullum gidan baya rabo da baƙi 'yan zuwa dubiya. Dangin su Khalil kuwa kusan babu wanda bai zo ba. Mamaki ne ya lulluɓe Hanan saboda ganin yadda abbanta da Khalil ke yi tamkar wasu abokai. Yau shine karo na farko da za ta shiga sashen Khalil, wanda tun bayan dawowarsu daga asibiti ya koma can, tunda dama a shirye yake, babu abin da ba a saka ba. Shine dai kawai bai ga damar dawowa ba sai yanzu da Aryan ɗin ba shi da lafiya sannan ya dawo. A ganinsa menene amfanin shi yana gabas ɗan shi yana yamma baya ganin motsinsa. Fruit da drinks ta jera cikin farantin silba ta ɗauka ta nufi sashen oga. Suna daga ciki suna hango ta tana tahowa, amma ita bata gano su sakamakon daga waje gilas ɗin mai duhu ne, ta ciki kuma mai haske ne sosai, kana kallon na waje tsaf. Riga da zani ne a jikinta na atamfa, ta saka hijabi. Hanan ta so ta yi ƙauyanci domin bata san ta yanda za ta buɗe ƙofar falon nashi ba. Tana tsaye da faranti a hannunta, ya taso da kansa ya zo ya buɗe mata. Bata hanya yayi ta wuce ciki, sannan ya rufe ƙofar ya bi bayanta. A gaban abbanta ta dire farantin, tana jin wani farin ciki yana mamaye ta tare da ƙaunar mahaifinta, wanda ta san har duniya ta tashi banda Allah babu wanda zai yi mata ko rabin gatan da ya yi mata. Tashi ta yi ta nufi ƙofar fita. Tana zuwa ta ɗan yi tsam da ranta tana kallon waɗannan da ke gefen ƙofar. Ba wai don ta sani ba ne, kawai ta yi shahada ta danna green ɗin nan take ta ga ƙofar ta buɗe. Ƙasa ta sauka ta je ta harhaɗo abinci kala daban-daban waɗanda John ya dafa, sai da ta ɗauko komai sannan ta sake komawa.
Yanzu ma shine ya taso ya sake buɗe mata. Sannan ta shiga. Fruit ɗin da ta kai musu ta iske suna sha da fork kowannensu. Sunkuyar da kai tayi ta soma gaida abbanta, wanda fuskar shi ta cika da fara'a don bakinsa ya ƙi rufuwa. Lafiya ƙalau uwar masu gida, mun same ku lafiya ko? Ya jikin yaron naki? Allah ya bashi lafiya. Allah ya sa sakin arziki ne. Amin Abba. Magungunan da ya zo da su ya firfito da su, waɗanda yawancinsu da zuma da zaitun da habbatus sauda aka haɗa. Yana yi musu bayanin yadda za su yi wa Aryan amfani da su. Sai bayan da ya gama yi musu bayanin sannan ya kalli Khalil, wanda ke sanye da farin yadi tsadadde, ya ce, dama a har kullum ina faɗa maka yaron nan sai shi ma ka kula da shi da addu'o'i da zikirin safiya da maraice. Wani abin idan kai an yi maka aka ga bai same ka ba, to za a iya komawa a yi wa ɗanka. Kai kam ba ni da ja a kanka, kana da kariya sosai a tare da kai. Saboda duk wanda ya yi riƙo da ibada, ya tsaida sallah kuma ya kiyaye ta, sannan yake yawaita tsayuwar dare da sadaka, kuma ya bi iyayensa, to babu mahaluƙin da zai yi nasara a kansa. Sai dai maƙiya su gaji su bar sa don ya fi ƙarfinsu. To amma shi Suleimanu ai kaga yaro ne, dole ne kuma sai an hankula da shi. Allah ya bashi lafiya, kuma insha Allah na samo bakin zaren, insha Allah zai samu waraka. Sihiri ne aka yi masa, kuma mace ce ta yi, amma idan na ce ga ta to na yi ƙarya, amma tabbas mace ce don na ganta a cikin mafarkina. Wato ka san wani sihirin akwai addu'ar da ake yi a yi sallah raka'a biyu, to Allah yana haskawa mutum inda aka yi masa sihirin, idan ma binnewa aka yi duk za a nuna maka wurin. Daga Hanan har Khalil jikinsu ne ya yi sanyi sosai. Hanan a ranta cewa take yi, wannan wani irin rashin imani ne da mutum zai nemi halaka ɗan tahalikin yaron da bai yi masa laifin komai ba. Ita kuwa wannan matar me Khalil ya yi mata da har take ƙoƙarin hucewa akan ɗansa? Ƙwalla ta ji ta ciko mata a ido, bata goge ba sai da ta bar ta ta sauko. Shi kam Khalil shiru yayi, yana tunanin to wace ce wannan? Zuwa can ya sauke ajiyar zuciya, ya tanƙwashe ƙafafuwan shi yana lanƙwasa 'yan yatsun ƙafar shi domin ya gano ko wace ce. Abba ne ya kalli Hanan ya ce, yanzu ki yi azamar zuwa ki bashi magungunan nan ya sha, sannan ki shafe masa jikinsa da waɗannan mayukan, insha Allah zai samu waraka. To Abba. Tashi tayi ta ɗauki maganin ta fita. Sai bayan da ta fita sannan Khalil ya kalli Abba ya ce, na gode madalla malam, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma ba don kar ka ce na yi zargi ba, wallahi har na gano wadda ta yi min wannan abun. Ba zai wuce Yasmin ba, ta jima tana bibiya ta, kuma ita ba da aure take so na ba, a'a da saɓon Allah ne, ni kuma ba halina ba ne ba. Babu wanda bai san zaman kanta take yi ba. Yanzu last week Denmark da na yi sai da ta bi ni hotel ɗin da na sauka. Ai shi yasa nake faɗa maka dole sai ka dage da addu'a da roƙon Allah, saboda mata iri-iri za su yi ta kawo maka farmaki, sai dai Allah ya tsare ka, ya kare ka daga kaidinsu. Amin, ya faɗa yana sunkuyar da kanshi ƙasa. Shi dai Abba ci gaba da bashi shawarwari yayi yanda zai ci gaba da neman tsari daga kowace irin mace. Hanan na zuwa ɗakin Aryan ta samu Hajiya da Umma a tare da shi. Su ne suka taimaka mata ta ba wa Aryan magungunan ya sha, sannan ta shafe masa jikinsa da waɗanda Abba ya ce mata na shafawa ne. Kuma sauƙi kam ana samu sai godiyar Allah. Don ko minti 20 bai yi ba da shan maganin ya ce zai ci abinci, wanda rabon da ya ci abinci an jima. Abin da yake son ci Hanan ta tambaye shi, ya ce shinkafa. Dama akwai shinkafa a cikin abubuwan da John ya dafa yau. Don haka ta sauka da sauri ta je ta zubo masa a plate ta kawo mishi. Ita ce ta zauna ta bashi a baki, kuma babu laifi ya ɗan ci da yawa. Daga nan bacci ya koma, ita kuma ta fita ta je ɗakinta ta yi wanka, sannan ta yi sallar la'asar. Wurin Aryan ta sake komawa.
Ta samu su ma su Umma har lokacin suna tare da shi. Ya tashi daga baccin da yake yi yana ta game a wayar shi. Gefen shi ta samu ta zauna, ta ɗora kanshi saman cinyarta tana tofa masa addu'a. A haka Khalil ya buɗe ƙofa ya shigo ya same su. Ganin Aryan yana game ya ji ɗan sanyi-sanyi a cikin ransa. Hannu ya kai saman goshin Aryan ya ce, "Sannu Abba na, jiki ya fara sauƙi ko?" Kai Aryan ya ɗaga mishi sannan ya ce, "Uncle, zaka tafi da ni Italy ko?" "Zan je da kai duk inda kake so Abba na. Allah dai ya baka lafiya." Daga haka ya juya ya fita ya koma wurin Abban Hanan wanda ke can yana jiran shi. Ita kuwa Hanan tana wurin Aryan har magariba tayi, don a nan ma ɗakin Aryan tayi sallah. Tana idarwa ta ji shigowar text cikin wayarta. "Ki zo Abban ki na kiran ki." Shine abinda ta ga minista ya turo mata. Tashi tayi ta fita, sai da ta fara shiga bedroom ɗinta ta shafa turare sannan ta fita. Tana sanye da doguwar riga 'yar kanti da farin hijabi a jikinta. Tsayawa tayi bakin ƙofar tana wurwurga ido. Shin ina zata taɓa? Jan ta danna, sai kuwa ƙofa ta buɗe. A hankali cikin natsuwa take takawa har zuwa haɗaɗɗen falon nashi wanda yafi kowanne falo da ke gidan haɗuwa. Komi nashi fari ne tas, babu sirki. Hatta rug ɗin da ke shimfiɗe a tsakiyar falon fari ne, sai dai an ɗiɗɗiga masa kalar baƙi dan ya sake fitowa da shi. Hanan tsaye tayi domin bata san inda zata nufa ba. Maganar su ta jiyo suna ƙoƙarin shigowa. A'a, ashe ma ga mai babban sunan har ta ƙaraso. Ta jiyo muryar Abba yana faɗa cikin raha. Shi dai minista bata ji me ya ce ba. Abban ne ya fara shigowa ya nemi wuri ya zauna. Sannan ita ma ta zauna a ƙasa tana sunkuyar da kanta. Sake sabuwar gaisuwa suka yi da Abba. Sannan suka ci gaba da hirar gida, wanda ba ƙaramin daɗin hakan Hanan ta ji ba. Shi kuwa Khalil har lokacin yana can waje yana shan iska. Bai shigo falon ba sai da ya ji ana kiran sallar isha'i. Hanan ta sake sosai da Abbanta. Dan satar kallonsa ta yi, ta gan shi sanye cikin wasu kayan waɗanda ba na ɗazu ba. Saboda yanzu milk colour ɗin shadda ce a jikinsa, sai ƙyalli take yi. "Bari muyi sallah ko?" Ta ji Abbanta ya faɗa. Tashi tayi tana faɗin, "To Abba, bari na je na kawo muku abinci." Fita tayi, su kuma nan cikin falon suka tada kabbarar sallar su. Ita kuma ta wuce kicin ta je ta zuzzubo musu abincin da aka shirya na dare. Suna sallah duk ta kawo ta ijiye musu sannan ta fita. Bata sake komawa sashen minista ba sai wurin ƙarfe 9. Shi lokacin ma yana ɗakin Aryan tare da shi da su Hajiya. Ya ɗora Aryan ɗin a saman cinyarsa yana yin game a wayarsa. Bata ga Abbanta ba, sai kayan kawai ta ɗebo ta fito da su. Ta san wataƙila Abban yana masaukinsa, dan da ƙyar ma ya yarda zai kwana, da cewa yayi a yau zai koma gida. Ɗakin Aryan ta shiga, inda su Hajiya ke ciki ita da Umma. Ɗakin gauraye da ƙamshin turaren Khalil No. 1 wanda ya mamaye ɗakin gaba ɗaya. Sai bayan da ta rufe ƙofar ɗakin sannan idanuwanta suka yi arangama da shi. Zaune ɗare-ɗare bisa kan gadon Aryan, ga kuma Aryan ɗin akan cinyar shi. Zama tayi gefen Umma tana satar kallon Khalil wanda ke cikin blue ɗin riga ta polo sai dogon blue ɗin wando mai santsi. Kamar lokacin da ta fara ganin sa. Yanzu ma shagala tayi da kallon sa. Yana ta yi wa Aryan wasa wanda ke yin game da wayarsa. "Mommy, zan sha ruwa," ta ji Aryan ya faɗa. Tashi tayi ta ɗauko masa ruwan maganinsa, wato ruwan addu'a. Ta je ta miƙa masa. Karɓa yayi ya tashi zaune ya sha, sannan ya koma ya kwanta. A yanda ta lura, Khalil ba mai yawan magana ba ne, domin idan aka bata dama tsaf zata ƙirga adadin maganarsa tun shigowarta ɗakin. Iya Umma da Hajiya ne kawai ke ta hirarsu. Sai da Aryan yayi bacci sannan Khalil ya fita. Bayan fitarsa da 'yan mintuna ita ma ta fita ta nufi bedroom ɗinta. Shirin bacci tayi ta kwanta.
Tana lumshe idanuwanta cike da begen Khalil ɗinta. Khalil na kwance kan gadon shi a ɗakin hotel ɗin da ya sauka. Yana kallon pics ɗin birthday ɗin Aryan. Duk da baya nan aka gabatar da party ɗin, amma Zaid yayi ƙoƙarin yanda yayi ya sama mishi dukkan abunda aka yi cikin kyau da tsari. Bugu da ƙari kuma gashi ya ga fuskar Aryan cikin farin.